Jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Ci gaba ne cikin batun nan namu na azuzuwan kalmomi da ake kira rukunonin nahawu, wanda a Ingilishi ake kiransu part of speech. Batun da za mu tattauna a kai yau shine mahaɗi, wanda a Ingilishi ake kiransa conjunction. Idan aka ce mahaɗi, kalma ce ta nahawu da ake amfani da ita domin sadar da wata kalma zuwa ga wata kalma, ko kuma a sadar da yanki na jimla zuwa ga wani yanki na jimlar, ko kuma a sadar da jimla ga wata jimlar. Daga cikin kalmomin da ake amfani da su a matsayin mahaɗi su ne kamar haka: sai, sai kuma, sannan ko kuma sa'an nan, bayan ko kuma bayan haka, akwai da, da kuma. Dukansu da wasunsu misalai ne na mahaɗi a nahawunce. Idan muka yi dubi ga cikin jimla ko kuma a ɗaiɗaikun kalmomi, suna iya kasancewa kamar haka: riga da wando. Nan an haɗa kalmomi guda biyu, riga, wando, sai aka yi amfani da mahaɗi da, aka haɗa kalmomin suka zama riga da wando. Mata da miji, yaro da babba. Idan muka kai ga jimloli, muna iya samun Binta ta sayi gida sannan ta saida. Ibrahim ya kyautar da gonarsa kuma ya ƙara da kyautan kuɗi. Mairo ta sake yin wani aure bayan da tsohon mijinta ya sake ta. Binta ta yi bacci kafin ta tashi zuwa kasuwa. A nan zan dakata cikin wannan darasi da ake kira mahaɗi a nahawunce. Ku ci gaba da viewing, ku ci gaba da liking, ku ci gaba da subscribing, sai mun haɗa darasi na gaba.